To fa, ana wata sai ga wata. Yanzu-yanzun fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya saki wata sabuwar waƙa wadda ya sa ma 'yan Shi'a mutanen banza. Idan ba ku manta ba, cikin satin nan da ya gabata tsohon shugaban ƙasan Najeriya Muhammadu Buhari, Allah ya mishi rasuwa. To tun da fa aka ce lalle ya rasu, daga nan fa kawunan mutane suka dinga rarrabuwa, inda wasu suke fitowa suna roƙon Allah ya gafarta ma wannan tsoho, wasu kuma suna fitowa suna zage-zage, inda suke cewa Allah ya ƙara nauyin ƙasa. Mafi yawanci dai waɗannan masu roƙon Allah ya ƙara nauyin ƙasa, 'yan Shi'a sun fi yawa daga cikinsu, wasu kuma ba 'yan Shi'a ba ne, kawai 'yan ƙasa ne 'yan Najeriya, saboda sun sha wahala a cikin wannan tsohon mulki na tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari. To sanadiyar da ya sa suka fito suke irin waɗannan zage-zage. Idan ba ku manta ba, duka dai a cikin satin da ya gabata har masu zagin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, an kama wata fitacciyar 'yar Shi'a a garin Zaria wadda ake kira da Sista Zera, inda ita tun da aka ce tsohon shugaban ƙasa ya rasu ta fito ta tara 'yan uwanta 'yan Shi'a, ta haɗa musu fati, inda aka ga suna cin naman kaza, suna murna, suna kiɗa, suna rawa. To lalle wannan abin da aka ga tana yi shine ya ɓata ma 'yan sandan Najeriya rai ɓangaren garin Zaria, inda suka cafke wannan 'yan Shi'a, suka ce kuma lalle za su tafi da ita ta CID domin a kai ta inda ake aje manyan masu manyan laifuffuka, irin masu garkuwa da mutane da masu kisan kai da masu fyaɗe. Daga baya kuma wannan magana ta kai kunnen gwamnan Kaduna, inda ya ce lalle a saki wannan 'yar Shi'a, domin lalle ba ita ba ne kaɗai ta fito ta wannan murna. Idan dai 'yan sandan nan suna son za su yi adalci ne, to lalle sai a bibiyi kafafen sada zumunta, duk waɗanda aka ga sun yi murnar nan a kamo su gaba ɗaya. Domin dai da mutuwar tsohon shugaban ƙasa, mutanen Najeriya waɗanda suka fito suka yi murna a kafafen sada zumunta lalle sun fi mutum 10,000. To amma kuma saboda tsabar son rai irin na 'yan sanda, sai aka ce kawai mace ɗaya ne kawai suka kama, sauran kuma ba a kamo su ba. To amma duk da haka kuma 'yan sanda ba su saki wannan yarinya kai tsaye ba, inda ta ce lalle sai da suka karɓi kimanin kuɗi 52,000 sannan suka ba da belinta, saboda tsabar zaluncin da ake yi a ƙasar nan. Wanda ya kamata a ce a saki wannan yarinyar ne ba tare da an ba da kuɗin beli ba, domin dai kowa ya san kanku ne cewar gwamnatin Najeriya ta sha faɗa, su kansu shugabannin 'yan sanda sun sha faɗa cewar lalle beli kyauta ne ko da ɗan uwanka ya yi laifi 'yan sanda sun kama shi. To amma abin da zai baka mamaki shine idan kuma ka je ofishin 'yan sanda, shi ma za ka ga an rubuta beli kyauta a gaban ofis ɗinsu. To amma kuma idan aka kama ɗan uwanka da sunan ya yi laifi, ko kuma a'a bai ma aikata laifi ba, ana zargin sa ne, aka kai shi ofishin 'yan sanda aka tsare shi, to idan fa ka je karɓo belinsa lallai sai ka ba da kuɗi. Kuma belin nan kuɗin da ake bayarwa bai da iyaka, ya danganta da girman laifi, musamman idan ana zargin sa misali da kisan kai ne ko kuma ana zargin ya aikata fyaɗe, to 'yan sanda daga 200,000 har miliyan 1 za su iya karɓa wajen ka, ya danganta da yanayin ƙarfin da suka duba suka ga kana da shi. Kowa dai yanzu ya san abin da ke faruwa a ƙasar nan tamu da dama, ga masu laifi ana ganin su ƙuru-ƙuru, suka ga ba su ne ake kamawa ba, sai waɗanda ba su ji ba su gani ba su ake kamawa, musamman masu ƙananan ƙarfi, talakawa 'yan uwana. Mafi yawanci 'yan sandan ƙasar nan sun ba da ƙoƙari wajen kama su, ba wajen ƙoƙarin kama asalin manya-manyan masu laifi ba, wanda ake sanin cewar lallai laifi suke. Wanda a yanzu inda a ce talakawa za su kansu za su kama irin waɗannan masu laifin, lalle talakawa da kansu za su kama su su kashe su ba tare da jami'an 'yan sanda sun zo ba. Ma'ana dai kaga yanzu ɗan bindiga, duk inda aka san cewar wannan ɗan bindiga ne, ko ganin shi aka yi a cikin unguwa, lalle kafin 'yan banga su zo ko sojoji, lalle za su iya kama shi su kashe shi. Amma masu mutuwa na murnar Buhari, wannan kowa san cewar ba laifi ne ba, in dai ba 'yan sanda ba, to babu wani mutum wanda zai iya zuwa dan kana murna akan mutuwar Buhari ya kama ka da duka, ko kuma a'a kawai ya kama ka ya tsare ka. 'Yan sanda ne kaɗai za su iya yin wannan. Abin da zai baka mamaki shine wannan ƙasa tamu, ko shi tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari da Allah ya mishi rasuwa, lalle ya ɗauki alƙawura da dama wanda cewar idan ya hau a wannan ƙasa tamu zai kawo sauye-sauye da dama, kuma zai mata gyare-gyare, inda a wancan lokaci ya ce lalle cin hanci da rashawa zai ƙare a ƙasar nan tamu baki ɗaya. To amma kuma tun da ya hau, cin hancin ya ci gaba da hauhawa.
Kuma har ya sauka akan gwamnatin shi ba daina wani cin hanci ba. A wancan lokaci kuma ya ɗauki alƙawarin cewar lalle wutar NEPA za a same ta cikin awa 24 ba tare da an ɗauke ta ba. A ƙarshe shi ma bai samu ba, inda yake lalle za a samu tsaro bisa ɗari, 100%. To amma shi kanshi tsaron ba samu ba. Kuma wancan lokaci abin da yasa aka zaɓi wannan tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari shine a wancan lokaci talakawa hankalinsu ya tashi ƙwarai, inda suka ga ana jefa bama-bamai a cikin masallatan Juma'a, a cikin kasuwanni, akan titina. Kai wani lokaci ma ko na cikin tafiya akan mota sai a aje bam a bayan motar, kawai sai a ji bam ya tashi, gaba ɗaya mutane sun mutu. To a wannan lokaci yana daga cikin abin da ya ƙara tunzura talakawa, lalle suka harzuka, lalle suka ce lalle sai sun zaɓi tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ko za su samu wannan sauƙi. Dan Allah dan Annabi, dan yau ne farkon zuwa ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Jami'an tsaronmu na Najeriya waɗannan duka da na kafe, mafi yawanci ana ganin su, fuskokinsu a social media, banda Sultan, sauran nan duka 'yan ta'adda ne, bandit ne. Kaɗan daga cikin su ne ma har live suke yi a cikinsu, da sauran 'yan ta'adda ire-irensu wanda suke fitowa su sa kyamara, su yi bidiyo, su yi maganganu, su nuna yadda suke harkokinsu, suke gudanar da abubuwansu a cikin jeji. Sannan wani lokaci hatta mutanen da suka kama su yi musu bidiyo, su posting da network ɗin Najeriya da layin Najeriya da komai. Yadda kake amfani da wayarka babu restriction akan ta, babu komai, haka suke amfani da wayoyinsu. Wannan bawan Allah, yadda kuke amfani da wannan kalmar kuke cewa bloody civilian, bloody civilian ne. Ko ashana wannan da shi da ire-irensa ba su ɗauko sun zo da sunan ta'addanci wa ƙasa ko a social media ba. A'a, maganganu kawai zaka fito ka yi. Daga cikin maganganunka kalma ɗaya zaka faɗa wacce ba ta yi wa wani daɗi ba, jami'in gwamnati ko shugaba, shi kenan wannan abun kawai ya isa a yi tracking ɗinka duk inda kake, har gidanka, har cikin ɗakinka za a iya sani. A je a ɗauko ka, a tafi da kai, a je a yi bincike na ƙarya, a yi maka barazana, a sa ka yi rubuce-rubuce. Amma waɗannan mutanen da suke irin abin da yake barazana ce ga ƙasa, wanda barazana ce ga rayuwar mutane da dukiyoyinsu da zaman lafiyarsu, su yi su zo su bayyana a network a ko'ina a gani a duniya live. Ɗan ta'adda zai zo ya buɗe live, amma ba za a iya tracking ɗin shi ba. Shi he saved, an riga an bashi wannan damar. Shi ba a da issue da shi fa. Shi a ba abin da yake yi, bindiga zai ɗauka, ba fa bindiga ba AK47, an wuce wannan. Yanzu duk wata kalar bindiga da ka sani mai haɗari, mutanen suna riƙe ta. Har anti aircraft kwanaki suka fito suka launcher, suka nuna gashi sun mallake ta. Ba ka jin wani yana magana a kansu. A su DSS ba su san su ba, police ba su san su ba, soja bai san su ba, duk wani matakan tsaro ko kuma jami'an tsaro da muke da su a Najeriya ba su san su ba. Ba ma ruwansu, ba sa so ma a yi magana a kansu, ba sa so su ji. Amma kai ƙaramin ɗan social media wanda kawai waya ce da data, abu yana zuciyarka, ka gani kana ganin bai kamata ba, ka fito kai magana a kansa, wannan kai ne barazana a ƙasa. Kai za a biyo tun daga Abuja a zo a ɗauke ka a ƙauyenku a tafi da kai. Kai ne kai laifi, shi wancan bai laifi ba. To wannan shine Najeriya, wannan shine yanayin da muka tsinci kanmu a yau. Yanzu duk wanda yake fitowa ya ce wai zai yi magana akan gwamnati ko waye, mutum nawa ne suka rage? Kusan kowa an kama, kusan an kowa an kama. Wasu an kama su sun tsorata sun daina, wasu an kama su din sun bijire, sun nuna sai sun ci gaba. Ga su nan, ga su nan, ba za ka iya kirgawa ba. Kamu dai yan gwagwarmar social media, waye ba a kama ba? Kalilan ne suka rage. To amma saboda Allah, 'yan ta'adda na ta'addanci a ƙasa, kuna kallon su, kuna da damar da za ku iya tracking civilians wanda ko tsintsiya ba su riƙe suka fito ba, ga masu bindigu, ba wanda zai iya taɓa su. Yanzu ku kun wa kanku adalci? Ku yanzu kun yi wa ƙasar ku adalci? Kun yi wa 'yan uwanku 'yan Najeriya adalci? Kun cika sharaɗi da alƙawarin da kuka ɗauka na kare rayukan mutane da dukiyarsu da ƙasarsu da mutuncinsu? Muna faɗa muku, wallahi ba ku tsira daga kan abubuwan da mu muke fuskanta ba. Ƙaramin jami'in tsaro Ana amfani da kai a cutar da mutanen da kai 'yan uwanka ne, mutanen da duk wahalar da suke ciki kai ma kana ciki. Me Najeriya ta maka? Su wanda suke baka umarnin kana bi, me suka tsinana maka a rayuwa? To amma ka zama tool wanda ake juyawa a yi abin da aka ga dama. Kai tracker, ka iya tracking mutanen da ba abin da suka yi. Faɗar ra'ayi ya zama laifi, wanda a dokance ba inda aka hana ka ka faɗi ra'ayinka, sai dai idan kai ma ka zaƙe ko kuma ka shige ka wuce gona da iri, ka shiga mutuncin mutane ko kuma hurumin da ba naka ba. Wannan ka a matsayinmu na masana doka mun sani bai kamata ba. Amma dai ra'ayi, ka fito ka tofa albarkacin bakinka, babu wanda ya isa ya hana ka. Ku je ku duba sashi na 39 na kundin tsarin mulki. Kana da damar da za ka yi magana. Wanda ya ɗauki makami ma an rufa masa, an nuna ba a san yana yi ba, bare wanda ya sa data ya yi magana. So haka abin yake faruwa ko ta wani ɓangare babu daɗi. Idan ka zo ka yi gwagwarmaya, wanda kake gwagwarmaya don su su zage ka, su la'ance ka, gwamnati ta sa a kama ka, to kai me ribar ka kenan? Unfortunately, bambancin mu da mutanen kudu kenan. Shi yasa kullum idan muka tashi, ba da muzanta bane, amma muna gaya mutanen mu, wallahi kwakwalwar da yawan ku ba ta aiki. Ku mutanen da suke magana akan interest ɗinsu da taku, akan a gyara muku al'amuran ƙasar ku, kuna zuwa ku zage su, ku ci mutuncin su, ku nuna ku wannan abun ma da suke yi, ku kamar da ku suke faɗa, ba ma da zaluncin suke faɗa ba. Sannan gwamnati ta sako su a gaba, kamu da ɗauri da barazanar kisa da waye duk ana yi musu. To amma 'yan kudancin Najeriya za ka ga duk ran da aka ce maka yau ga wani mutum wanda social media aka san shi yana gwagwarmayar neman hakkin mutane, to wallahi ran da aka ce an kama shi, to ka duba duk kusan social media sai kaga hotonsa ake sakawa. Sun dinga protesting, sun dinga magana akai har sai an tabbatar da wannan mutumin an same shi. To amma mu a arewa, shi dan gwagwarmayan karan kansa yana da nashi matsalolin, da dan gwagwarmayawa ne, da dan gwagwarmayawa ne, da dan gwagwarmaya, duka aiki ɗaya kuke, amma ba kwa shiri da juna. Kowa yana jiji da kansa: a'a, ni ba zan following wani ba, a'a, wani ai kaza. Yayi bidiyo akan abin da ka san kai ma kana so kai magana akan shi, amma ba za ka iya liking bidiyon ba, za ka iya sharing ba, saboda me? Kai kana ji da kai ma ka isa, shi ma yana ji da shi ma ya isa. Talakawan da ƴan uwanku waɗanda suke gama garin mutane da suke kallon ku, su ma suna jin haushin ku. Wani yana social media ne dama kawai dan ya riƙa cin mutuncin ku, yana zagin ku. In kun yi abin da ya kamata, ya kushe ku, ya zage ku. Kuna yi dan shi. Ga kuma gwamnati, ga jami'an tsaro. To kai ɗan gwagwarmaya, ina ka dosa? Yanzu Sultan nan kwana 2 kenan da kama shi, sai ka yi scrolling TikTok, kila account 10 ko fiye da haka, kai wani 10, sai kai 20, baka ga wanda ya sa hotonsa ko bidiyon sa yana jimamin an kama shi ko yana kira a zo a sake shi ba. Ba wanda yake magana. Kuma ga su nan masu 1 million followers, 800, 2 million, ba wanda ya damu. Saboda jifa in ta wuce kanka a arewa, ta faɗa kan kowa. Allah ya sa mu dace.